Muke Labari TV. Muke Labari TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu muke samun wani mummunan labari, an yi garkuwa da uwar shahararren mawaƙin nan wato Rarara. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina ta ce ta kama mutum biyu bisa zargin su da take yi da garkuwa da mahaifiyar wani fitaccen mawaƙin Hausawa Dauda Kahutu Rarara. Mai magana da yawun rundunar sojojin Katsina, Sadiq Hikima, ya ce, "Muna tsare da mutum biyu kan lamarin, muna ci gaba da bincike." Tun farko, kwamishinan tsaro na jihar Katsina Naziru Ma'azu ya ce an sace dattijuwar ne a daren Juma'a a ƙauyen Kahuta da ke karamar hukumar Danja. Kwamishinan ya ce waɗanda suka sace matar sun yi haka ta hanyar bi ta bayan gidan inda suka sace ta ba tare da jami'an da ke tsaron gidan sun gane ba. Ya kuma bayyana cewa tuni aka tura jami'an tsaron wanda suka bazu a cikin dazuzzukan domin bin sawun 'yan bindigan. Katsina na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fuskantar matsalar tsaro, inda 'yan bindiga ke kashewa tare da yin garkuwa da mutane. Wannan lamari dai ya yi sanadiyar durƙusar da sana'o'i da harkokin yau da kullum. Allah muke roƙo ya bayyanar da ita cikin ƙoshin lafiya. Amin. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.